Ɗan wasan gaba Victor Osimhen ya bayyana cewa a koda yaushe ina son in zira ƙwallaye a raga a kowane wasa domin matasan Afirka su samu abin da za su ɓoye a asusunsu da kuma abin da za su ci abinci. Osimhen ya ƙara da cewa na san koda yaushe matasan Afirka suna sanya kuɗaɗensu a kaina a kan su zaɓe ni cewa lallai lallai zan zira ƙwallo a wasa, kamar yadda ya bayyana bayan lashe gasar Serie A. Ya bayyana cewa ba zan zauna a nan kuma in faɗa muku ƙarya in tunanin zan bar ku daidai ba. Ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City Jack Grealish ya bayyana a lokacin da yake zaune kafin fara tattaunawa da jaridar Daily Mail, inda aka tambaye shi cewa menene silar hazaƙar ka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City yanzu. Grealish ya bayyana cewa babu wani abu mai ma'ana, sai dai in gaya muku da cewa da ƙarfe 8 na safe ina shiga ɗakin motsa jiki, kuma wannan shine dalilin da yasa nake wasa da kyau yanzu. Dalilin da yasa nake wasa da kyau shine saboda ina jin daɗin wasan tare da samun ƙwarin gwiwa mai kyau a kaina, da kuma ina jin ina yin wasa kamar a cikin gidana. Grealish ya ƙara da cewa amma har yanzu ina son ɗan yawon shaƙatawa da sharholiya na ɗan lokaci bayan lokaci, domin ina son na dinga fita tare da abokaina. Wannan al'ada ne kawai a gare ni, kamar yadda ya bayyana Daily Mail ɗin. An bayyana cewa siyan sabon ɗan wasan gaba shine babban fifikon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a lokacin bazara, inda aka bayyana cewa Harry Kane shine babban burin ƙungiyar ta United. Haka zalika an bayyana Victor Osimhen a matsayin ɗan wasan da ke burge kocin ƙungiyar Erik ten Hag, yayin da aka bayyana cewa Randal Kolo Muani da ɗan wasa Rasmus Højlund su ma suna cikin burin kocin ƙungiyar na Manchester United, kamar yadda jaridar Mail Sport ta bayyana hakan. A nan kuma ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City Aymeric Laporte ya yi magana akan ɗan wasan gaban ƙungiyar kuma abokin wasansa Erling Haaland. Laporte ya ce, Haaland yana sanya ni jin kamar yana da sauƙin dakatarwa, amma fa ba haka bane. Ya ƙara da cewa shi injin zira ƙwallaye ne. Baya son zira ƙwallaye a lokacin ɗaukar horo, inda ya ƙara da cewa Haaland ya fi son zira ƙwallaye a lokacin wasanni. Ya fi zira ƙwallaye a lokacin wasanni fiye da lokacin gun ɗaukar horo. Inda Laporte ya ƙara da cewa a lokacin ɗaukar horo, Haaland yana sanya kasalanci a jikinsa, wanda za ku gan shi kamar yana da sauƙin dakatarwa, amma yana da yaji da masifa a cikin wasanni, kamar yadda ya bayyana wa tashar TV ta Manchester City. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal Mikel Arteta ya yi magana akan tattaunawar kwantiragin ɗan wasansa William Saliba. Arteta ya ce, za mu samu lokacin da ya dace domin yin maganar hakan. Muna yin duk abin da za mu iya don yin hakan a daidai lokacin da ya dace, in ji Arteta. Inda ya ƙara da cewa dangantakar ɗan wasa William Saliba na mahukuntan kulab ɗin tana da kyau sosai. Makomar komai ta dangana game da lokaci ne kawai. Ina tsammanin babu wani abu kuma bayan haka, in ji Arteta. A nan kuma kamar yadda aka rawaito a baya, a yau ma bata canza zani ba. An bayyana cewa ɗan wasa Victor Roque da danginsa za su jira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, saboda an bayyana cewa ba sa son rasa wannan damar. An bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona suna nazarin duk hanyoyin da za su bi domin ganin sun iya ɗaukar ɗan wasan. An bayyana cewa suna son sanya hannu a kan ɗan wasan a yanzu, amma suna son kawo shi filin wasa na Camp Nou a shekarar 2024. Komai yana iya faruwa, kamar yadda ɗan jarida John Pira ya bayyana. An bayyana cewa dukkan ƙungiyoyin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich sun sanya kansu a neman siyan ɗan wasan gaba Randal Kolo Muani a matsayin babban fifiko. An bayyana cewa kocin Manchester United Erik ten Hag ya yaba sosai da yanayin hazaƙar ɗan wasan. Sai dai rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt tana son a biya ta aƙalla euro miliyan 100 akan ɗan wasan, kamar yadda jaridar RMC Sport ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Juan Cuadrado zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a ƙarshen kakar wasa ta bana akan musayar kyauta. An bayyana cewa ɗan wasan ba zai sabunta kwantiraginsa ba. Kuma Cuadrado yana da tayi daga ƙungiyoyin ƙasar Sifaniya, Italiya, Saudi Arabia da kuma ƙungiyoyin MLS da kuma ƙungiyoyin ƙasar Turkiya. Shin za ka koma ƙasar Brazil da buga wasa a wata ƙungiya? Tambayar da aka yi wa ɗan wasan gaba Willian kenan, inda Willian ɗin ya bayyana cewa ba na son komawa ƙasar Brazil in yi wasa a wata ƙungiya har abada. Abin da na gani a can akwai matsin lamba da rashin tausayi, wanda wani lokacin yakan haifar da tashin hankali da barazana ga iyalinka da yaranka.
Willian ya ƙara da cewa, "Lokacin da naga kaina ga fuskantar wannan yanayin, komai ya canza a gare ni. Dole ne in adana iyalina waɗanda su ne kyautata mafi daraja." Willian ya bayyana hakan ne a lokacin da ya bayyana cewa ya fuskanci matsin wariyar launin fata a ƙasar Brazil, kamar yadda ya bayyana hakan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na tattaunawa don shawo kan ɗan wasa Romeo Lavia domin ya rattaba hannu a ƙungiyar tare da yin aiki da sabon kocinta a farkon kakar wasa mai zuwa, Mauricio Pochettino, kamar yadda Footy Insider 24/7 ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyin Newcastle United, Arsenal da Chelsea sun yi tayi a hukumance ga Deco, wanda shine wakilin ɗan wasa Raphinha. An bayyana cewa dukan ƙungiyoyin suna cikin fafatawa domin siyan ɗan wasan gaban na Barcelona. Kuma an bayyana cewa ƙungiyar za ta siyar da ɗan wasan idan aka yi mata tayin kusan euro miliyan 70 zuwa euro miliyan 80, in ji John Queen Empire. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Borussia Dortmund sun shirya ganawa domin tattaunawa kan farashin ƙarshe na siyan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Jude Bellingham. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund za ta buƙaci a biya ta kusan euro miliyan 120 zuwa euro miliyan 130, wanda ake ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta biya, amma tabbas sai an haɗa da biya biyu, biyan farko tare da ƙari daga bisani. Kuma an bayyana cewa sabuwar tattaunawa za ta gudana ne a cikin watan Mayu, amma Real Madrid na son mutunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund saboda suna cikin tseren lashe gasar Bundesliga kawo yanzu. An bayyana cewa yarjejeniya kan sharuɗar sirri an kammala ta tsakanin Jude Bellingham da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid, kuma dangin ɗan wasan sun yi farin ciki da tayin kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi ɗan wasan na dogon lokaci, kamar yadda aka bayyana a farkon wannan makon. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ci gaba da sha'awar Jude Bellingham, amma kuma suna jin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na gab da siyan ɗan wasan, kuma suna ganin yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan ba za ta yiwu ba saboda tuni Real Madrid ta cimma yarjejeniyar sirri da ɗan wasan. Haka zalika an bayyana cewa babu wani tayi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ga Jude Bellingham. Kawo yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana da damar kammala siyan ɗan wasa Jude Bellingham nan da wani ɗan lokaci kaɗan. A nan kuma a wani furucinsa mai ban tausayi, ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya bayyana cewa, "Lokacin da nake ƙarami na gaya wa mahaifina cewa wata rana za mu yi arziki kuma za mu samu babban gida. Ya ce mini hakan ba zai yiwu ba. Gashi a yau ina da duk abin da na gaya wa mahaifina, amma kuma bana tare da mahaifina saboda baya raye," in ji Cristiano Ronaldo. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.